Masu kallon mu tare da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Maza Gumbar Dutse, shirin da yake farauto muku mafarauta, maharba, masunta da dukkanin mazajen da suka yi shura ta fannoni daban-daban, musamman don nishaɗantarwa da kuma barin abun koyi, kasancewar kowa yakan so ya zama jarumi, sai dai ba kowa ne jarumin ba. Muna tare da jarumin namu, wato Garba Garuwa Gadaje. Garba Garuwa Gadaje, barkanka da sake zuwa cikin wannan shirin.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barke da mu sake saduwa a cikin wannan sabon shiri na wannan sati.
To masha Allah. Masu kallon mu tare da sauraron mu, idan kuna biye da mu wancan sati mun fara ɗauko magana musamman inda muke ƙoƙarin karkarewa dangane da abin da ya danganci tunku, har muka shiga cewa wannan sati in Allah ya kai mu za mu kalli musamman dagi da kuma wasu.
Na Halima kyan faɗa a kwana ana yi.
Ya taken nasa yake?
Na Halima kyan ka faɗa a kwana ana yi. Dage na Halima kyan faɗa a kwana ana yi.
Ita wace Halima?
Wato ka san ai akasari akwai kalmomi da Bahaushe yake ɗaukowa ya zo ya gindaya wa wata magana. Kuma sai kai kanka in ka tara hankalinka sai ka ce eh to maganar ta yi daidai. Wato misali ka san akwai a tsarin irin abubuwan da mukan yi amfani da su wanda in ba kamar ni ko kai ba, wanda i ƙasa da mu in ya ji ana faɗa sai i ta mamaki, to wannan ko dai wani yare suke.
Yare ake, gaskiya ne.
Misali sai ka ji ana cewa ai wane babban masaki ne. To me masakin?
Masakin.
Saboda amma kaga da ni da kai ka san kwatanniya, ka san masaki, ko ka san mugurji, ko sannan ka san karɓi.
Gaskiya ne. Ai kuma ka zo gurin. Ni ma ɗin ba zan.
Eh, wato akwai abubuwa da yawa da sukan ɓata sakamakon daina mu'amala da aka yi da su.
Gaskiya ne, sun fi yawa ma.
Eh, sai ka ji an cewa wani ai turmi sha daka. Za ka to ai shi ba turmin ba ne, amma wata kalma ce wacce take daidai da fasali wacce ake alakanta abu da shi.
ake
Kaga misali karɓi ai guga ne. Lokacin da irin ci gaban da akan samu fata, shi silke dabba za a saɓule a zare namanta ba tare da an feɗe ta ba.
An feɗe ta ba.
An ɗaure bakin a dinga ɗura ruwa. Bayan an je mai fatar da bagaruwa an fitar da gashin, an wanke ta, an shanya ta, ta bushe, an mata mai. To sai a juya cikin, sai bayan ya dawo sai a zuba ruwa, ruwan ba zai yi naso ba.
Saboda kaurin fatar.
Saboda mai kaurin fatar. Kaga wannan silke kenan, amma shi kuma karɓi fatar ce gudanta za a feɗe ta. Sai a samu kamar gwaɗayi.
Menene gwaɗayi ɗin?
Shi gwaɗayin ai wani zaka ji ana cewa mutum wai gwaɗayi ba saranka ba ja. Wato ɗan ƙararramin wata baiwa ce da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi ta a jikin wata igiya ce take fitowa daga ƙasa. Sai ta yaɗo ta hau sama. To amma ɗan siririn abu ne sai ka kama shi ka hau har sama.
Ba tare da ya tsinke.
Ba tare da ya tsinke ba. Kuma za ka sara ɗaya za ka yi ko da wuƙa ka sare shi, amma inda za a tara ma yaɗan da i. Za a tara ma yaɗan da i. To sai ba zai ɗauko abunka ba. Balle wa ka ja shi, za ka sare shi, amma ba zai iya jawuwa ka jawo shi ba, shine saran ba wahala.
Ba wahala.
Amma jan kuma sai ka wuni kana jan gwaɗai baka janye daga bishiya ba.
To yanzu shi dage ta ya aka ya samu wannan kirari na Halima Kyan faɗa a kwana ana yi.
Eh, kyan faɗa a kwana Wato dage wannan dabbar da kake ganin sa, wato iya ɗaya daga cikin shu'umin dabba.
Shi dage.
Eh.
Ai da ganin sa.
Wato dabba ne mai abubuwan mamaki. Na farko yana da cima, da shi da tunku duk suna da cima iri ɗaya. Amma yanzu kamar dage wannan da kake ganin sa, wato kafin ka samu dabba ƙarama mai ƙarfin fatar wannan dabbar, wato zai baka mamaki. A da garaje ba dabba ma mai ƙarfin fatar wannan.
Ƙarfin fata.
Eh, kuma ba dabba mai ƙarfin halinsa.
Har giwa? Har giwa, fatar giwa har Ok, a ƙaramar Babbar dabba, na
Ai ƙaramar dabba, giwa tana cikin babbar dabba. Amma wannan yana daga cikin shagga.
Rukunin shagga daga kan wannan abin da i ƙasa. Wato wannan shu'umin abu.
Don Masu saurare su ƙara bin mu, su rukunin shagga su ne wanda kai bayani akan masu Farata.
Misali kamar farauta. Amma shi dage iya da farauta, amma ba irin kumbar da take komawa Kamar na mage.
Ba masu koma ba kamar na mage. Za ga a waje suke. Kamar yadda masu kallo
Nasa waje suke, kuma yana da zagagen farauta Suna da matuƙar tsaho, kuma abu ne mai matuƙar tonon rami.
Suna da tsayi.
Wannan dabbar abu ne wanda ake haɗa laƙunƙuna da shi, laƙunƙunan kuma masu yi, saboda akwai wani tarin baiwa a jikinsa.
Shi dai dage dai da muke kalla yanzu a akwatin talabishin
Shi dage wannan dabbar. Na farko yanzu wannan idan yana da ra'ayin abinci, dan zuma ta yi 'ya'ya, kaga zuma dai idan kun mun kai mu 100, in baka shirya mata ba, in ka je gidanta za ta iya koro ka. To shi kadai yanzu iya zuwa, zuma tana harbin sa, tana kuma ya ɗauko saƙa ya tafi ije ya ci ya ƙoshi. Duk harbin da za ta yi masa, babu da harbin zai mar.
Saboda yanayin gashin jikinsa ko kuma
Saboda ƙarfin fatarsa da kuma wata baiwa da wata riga da Ubangiji ya sa masa.
Don haka harbin ba zai ratsa har ya ji.
Kaga dai akasari wannan dabbar, akasari maciji yakan yi wa ƙwari tsartuwa, ya ɓata musu ido, ko ya shiga hancinsa su mutu, ko ya sare su dafin su ya kama su. To shi wannan dafin maciji baya masa komai.
Na ga yadda ya kama macijin ma, shi dagen ya kama shi ya gashi ya cinye.
Wannan dabbar kuma ya taɓa yi mana siddabaru.
Dage.
Shi sa da aka ce kyan faɗa a kwana ana yi, to ni da kaina sai na yadda.
Me yasa?
Akwai wani guri da ake kiransa Maciɓe.
Maciɓe.
A ƙasar Taraba ce, wata fadama ce. Duk ɗan ƙasar Taraba ɗin in na ce masa Maciɓe, musamman wanda yake gasar, ya san gurin. Sai aka yi ruwa, sai ya koro shi daga ramin, sai ya zo samu wani shuri sai ya shiga. Muna daji muna bin sawunsa, muna bin sawunsa, sai muka zo sai muka gan shi. Da Gambo da Sule da Adamu Karo da Ɗan Juma da ni da Ayuba, mu shida. Kuma a cikinsu mutum ɗaya ne rasu.
Duk suna nan.
Duk suna nan. Muka je muka same shi da rana wajen ƙarfe 11 na rana. Ka leƙa muka ce ai dage ne a kwance a cikin nan. Kare ɗaiɗai kare 12 ne a gunmu. Sai muka ce to wannan duk ƙaryar da ake masa ta faɗan nan nasa, yau ya kamata mu ga faɗan nan nasa don mu ɗorar. A cikin mu akwai mai doguwar tsabga, kawai sai muka tsikare shi da ita. Da iya tsalle sai fito daga shurin nan. Sai kannukan nan ku suka ci da wa Allah ya haɗa mu da shi.
Suka bi shi.
A fili ne ba inda zai shiga. Wallahi abin mamaki sai yi guduwa.
Ya tsaya.
Kannukan nan tun suna kama shi suna wujijjiga shi. Kowane kare guda 12 ne sai da gaji.
Karnuka guda 12 a kansa akan Dage guda ɗaya.
Kare 12 da shi shi kadai. Iyakan dage shi kadai. Kuma wani abin mamaki, Allah galibin alamun shau. Wato duk karen da ya kama shi zai kumbura ne, ya kumbura fatarsa, karen ba zai iya fasa fatar ba. Sai da kare kowanne ya gaji, sannan kuma ya ce da Allah ya haɗa shi in ba da mu ba.
Sai ya kanku.
Eh, mu kuma muka ce ai ba za a harbe shi ba.
Saboda ya gama da karnukan ku.
Kannukan tun suna yi da ƙarfin sai da suka gaji. Wannan in ya biyo muka ce mu kuma ba za a harbe shi ba. Da ƙarfin tsiya mu kuma sai mun ga iya ƙarfin ƙwarinsa. In ya biyo wannan ya tsalle ya kai masa kamu. In wannan ya ɗaga sanda ido ke shi da kasan an buga wa bal iska, haka sandan zai tsalle. Aka ce kuma kar a dake shi a hanci, so muke dai sai mun ga abin da jama'a suke faɗa gaskiya ne.
Akwai illa ne idan an dake shi a hanci?
Shi dama babbar madakasa ta farko ita ce kan hancinsa.
Shi dage.
Eh, sannan ire-iren wannan siddabarin nasa akan yi amfani da itace kamar na gwandar daji ko kuma itace kamar na tumfafiya a doki kan hancinsa, yakan karya tasirin ƙwarinsa.
Shi itacen tumfafiya?
Eh, itacen ko na gwandar daji. To amma saboda muna so sai mun ga yadda ake ɗorarwa, shi kuma kaji irin nasa ƙwarin. To a lokacin sai muka ce to kun ga fa mun fi awa ɗaya fa ana buga da abin nan, kuma bai kamata a ce mun zo kan wannan ƙwaron dan shi wannan wai a ce ya gagara mun tafi mun bar shi ba, kuma an ce ka harbe shi.
Tun daga shi kun ritsa shi ba damar ya gudu.
Mun tare shi Fili ne na filin fadama.
Mu shida.
Ga karnukan ku Ga karnukan ku 12.
Ga ni, ga Ayuba, ga Sule. Eh, ga kare 12. Kaga rai 18 Akan dabba ɗaya.
Akan dabba ɗaya.
Sai na ce Gambe, sai ce na ce kunto mun warkin nan. Sai ya ɗaukunto warki sai ya bani. Sai na ce ku tsokano shi. Da aka tsokano shi sai ni sufa in turmushe shi. Na zauna a kansa in dantse wuyansa da ƙarfin tsiya.
Bai da ƙarfi ne?
Yana da ƙarfi.
Tunda na gani ɗan dukurkushi.
Eh, ƙarfin ƙashi ne da shi. Na danne shi, sannan Ayuba da Gambo suka kama ƙafafunsa na baya suka ja.
Kuma bai yunƙurin ya yage ka da farce ba?
A ina, ai mu farce na dabba ko wani bakinta, in dai ba al'amari na Ubangiji ba. To ai alhamdulillahi muna ƙoƙari akan kuma Allah yana shiga cikin lamarin, kuma ba abin da ke faruwa.
Garba ga ruwa ga daji.
Eh, ba abin da ke faruwa wallahi.
Allah ya
Wani lokacin muka sa da wuka ce mai matuƙar kaifi aka yi ƙoƙarin yanka shi, tun ana dirzawa sai da kaifin wuƙar ya lankwashe.
Ban gane kaifin wuƙa ya lankwashewa.
Wato akasari wuka idan ka wasa ta, ai yanka ɗaya jiya ɗaya za ka yi wa dabba.
Dabba.
Shikenan. To shi an yanka ya fi sau 20 gurin bai yanku ba.
Saboda ƙarfin fatar tasa.
Saboda Kaifin baiwarsa. To kaga wannan abin da za ka ɗorar ne. Mun kuma taɓa samunsa.
A'a, to da ƙarshe ya kuka yi? A yi mai saurare An yanka shi da me kuka yanka?
Mun yanka shi. Mun yanka shi. Da wukar Ita wukar da ita muka yanka shi.
Wata wukar? Bayan an yi so 20 bai bata yanku ba.
Eh, mun dirza ya fi sau 20 haka, a je a dawo ya fi sau 20.
Shi ma ya
Sai da muka juya, ai shi yasa mutane sukan ce masa wai akan sha tsimin dage, saboda akwai gun da yake shan ruwa yakan tare yaye yaye. Mutane sukan yi amfani kamar masu laƙunƙunan ƙarfe, sukan ce ai idan an ɗebo an haɗa da tsimin dage in an sha yanayi.
Saboda shi ma wuƙa bata cika jinsa ba.
Shi wuƙa ko duka akasari ko fiƙar kare ba ta taɓa shi.
Shi dage.
Shi dage. To saboda haka ala ayi halin kowace dabba zaka cewar akwai wata irin riga ko kuma kariya wacce Allah yake bata, wacce ita kuma wannan shine silkenta. Misali kamar bushiya, ai aba ce wacce kankanuwar ƙwaruwa ce, kuma yanzu ka ga dama sai ka ɗauke ta ma in kana da maganin kai ka sa ta aljihu, kuma ita ba ta cizo, amma sai Allah ya bata wata riga irin ta ƙaya. Kaga shi dage bai da ƙaya.
Bai da ƙaya.
Amma iya da farauta, sannan iya da zafin rai.
Suna shiri dan na ga wani hoto, na ga shi ma suna ta kokowa.
Eh, yana so ya kama ta.
tare da Dan ya sa mata ƙayoyi a
Eh, takan dunkule idan zai kama ta. Shi wannan tsari ne kamar kaga yanzu misali, ai idan ka auna dage faɗansa, ita kuma bushiya ce, wannan beguwa ce.
Beguwa.
Ka san bushiya daban, Beguwa daban.
da beguwa. Amma duk dai kusan dai.
Amma duk dabbobi ne. Ita beguwa tana yin harbi da ƙaya. Dan mun taɓa samunta a Maiduguri, wallahi akwai wani kare na shaho da ta yi masa wani harbi da ƙayar a cikin hancinsa, sai da ƙayar ta fito ta bakinsa.
Na lillahi wa inna ilaihi.
Kuma a beguwar kala-kala ce, akwai beguwa wacce take da jela, akwai kuma beguwa mara jela. Ita beguwa wannan ba ta cin nama.
Me take ci?
Abin da take ci, dukkanin wani abin da ya danganci abu mai ɗaci ko kuma abin da ya shafi doya, su makani, su dankali, ka gane, su gurjiya, su gyaɗa, su ne abincin beguwa.
Abincinta.
Amma shi da magero abin da ya shafi nama ne abincinsa.
Shi da mu?
Da magero.
Da magere.
Da mage. Shi dage nama ne abincinsa. Ita kuma beguwa abin da ya shafi kayan marmari shine abincinta. Amma kowanne ma'abocin tonon rami ne mai zurfi. Dan beguwa takan iya tona rami in farautar ta gagara, in ka ga ramin beguwa kakan iya shiga ciki ka kamo ta a ciki kuma.
Kuma su ma da haihuwa suke.
Beguwa haihuwa take yi, da magero haihuwa yake yi, kuma kowanne shayarwa yake yi da mama.
Daman kamar dage kana ganin siffarsa ka san
Eh, saboda amma idan ka auna za ka cewa ai dage iya da naman kunne, ita ma beguwa tana da naman kunne. To bayan beguwa kuma akwai bushiya. Da za ka ga beguwa wannan gashin da yake wuyanta da kanta, ai shi gashi ne kawai mai ba da barazana, ya zama kamar gizaka. Amma ƙayar ta fara ne daga doron bayanta abin da ya tafi jelarta.
Na bushiya ko Beguwa.
Na beguwa.
Amma ita bushiya tun daga wuyanta ita kuma har ƙarshen bayanta ƙaya ce.
Shine yawanci mata suke amfani da ƙayar suke tsifa.
Amma ita kuma bushiya? Eh. Ta beguwa kenan.
Suke.
Mukan taho da ita gida mu kawo yara. Idan duk lokacin muka je farauta muna tahowa da kamar guda 100 mu ba makota mu wanda ake tsifa kenan.
Tsifa da ita.
Ta kitso, su mai da ita kamar basallar kitso. To abin da yake faruwa, ita beguwa kayan faɗanta ƙaya.
Ƙaya.
Sabida takan yi amfani ta yi harbi, amma ƙayar da take fita ta yi harbin sai wacce take mai ba manta ya fita. Takan kwantar da ƙayar duk lokacin da ta fat da ita, duk ƙayar da ba mai a jikinta za ta zuba.
Za ta fita.
Kamar misali yanzu kaza ko jimina ko talatala ko ɗawisu, nau'in da irin wannan, akwai lokacin da in suka yi rira za ka gashi ya faɗi. Shi wannan gashin ya gama amfani.
Ya gama amfani. Kamar dai na bishiya ne, in ya bushe zai faɗo.
Yau kamar na bishiya. To akasari takan bar shi ne dan faɗa. Amma dama gero dabba ne mai ƙarfin hali, mai neman masifa da bala'i duk da irin yadda baka tunani. Kuma yakan hau sama, ita kuma beguwa ba ta hawa sama. Yakan bi abu har sama ya je ya kama abu. Kuma ƙarfin hali irin na dage. Yau idan da za ka yanka dage, ka feɗe shi, ka samu fatar ka shanya ta bushe, in aka zo aka ce lanƙwasa ta, shi ba wai sai iya dare ba, a'a, ya mutum ma aka ce lanƙwasa fatarsa, za ka ce eh, wannan dabbar daban ike daga cikin dabbobi.
Daga cikin dabbobi. To banda misali waɗannan, mu koma kan shi kansa dage ɗin. Wata irin gwagwarmaya ka sha musamman a kansa?
Misali?
Bayan da labarin da ka bamu wanda kun kai ku shida, sannan ga karnukan ku su 12, Amma a kansa guda ɗaya da ƙyar dai aka tarbar kuma da ƙyar yawan ku.
Eh, mu shida ne. Kare 12. Da ƙyar yawan.
Banda nan akwai wani guri da kuka yi farautarsa musamman shi dage?
Ƙwarai da gaske.
To.
Akwai wani lokacin da muka sami mace guda ɗaya da 'ya'yayanta guda biyu a wani guri da ake ce masa Shirmai.
Ta ɓangaren gashi ana iya bambanta, ana iya gane mace da namiji?
Dage ai yana da, kamar misali, yana da maraina yadda ake bambance ni mace da namijin rago.
Haka ake.
Haka abin ke bambance shi. Sannan kuma yana da mama macen wanda shi namiji ba shi.
Na ga kusan yana da kamar zubin yanayin gwaggon biri haka.
Eh.
Birarruka.
Wato ai shi dage akan kimasta shi da kamar babbar dabba da ake ce mata bansami, ko kuma Turawa suke ce mata biya. Shi ya fi shafar irin wannan yanayin, tunda hanci ne da shi yanayin irin na kare.
Na kare.
Sai dai bakinsa iya da mele, wato iya da naman Naman baki, Wanda yakan sako saboda yakan kama abin da ya fi ƙarfin bakinsa.
Naman. Baki.
Kuma fiƙoƙi ne da shi irin na kare. Shi kuma harshe ne da shi, shi ma shigen irin na kare.
Na kare.
Amma sukan bambanta da ido, amma gashinsa ma ba iri ɗaya da na kare ba.
Da na
Shi yana da ƙaƙƙarfan gashi, duk abin da ka sani a jikin dage ƙaƙƙarfa ne.
Kuma gashinsa yana da yawa saɓanin na kare.
Eh, a'a, gashin kare shi gashin nasa tsaho ne da shi a kwankwance, amma ba shi da cinkoson tushen gashi kamar irin yadda kare ke da shi.
Yadda kare yake da shi, na fahimta to.
Amma suna da tsaho su kwanta. Shi kuma kare gashinsa bayan haka, amma tushen gindin gashin ba iri ɗaya da na kare ba. Sannan kuma wannan fata, wannan da kake ganin sa, in ka feɗe fatar tasa fara ce tasa a ciki.
A ciki.
Eh, cikin in ka feɗe fari ne tas fatarsa. Amma idan ka shanya shi ya wuni yau ya wuni gobe, to in aka ce lanƙwasa fatar kuma, eh, sai ta zama aiki.
Ba za ka Saboda ta bushe.
Saboda yana da matuƙar ƙarfi, yadda ka san wani ƙarfe aka baka aka ce lanƙwasa shi. Mun taɓa samun ta a Shirmai.
Shirmai?
Eh.
Ina ne Shirmai, wani jiha?
A Shirmai shi ma a ƙasar Taraba ne, amma a ɓangaren Karim ba ne, a ɓangaren Gasal ne. Da kwatar da muke akwai wani guri da ake ce masa Kambar, wani gari ne. Gari ne a kasarinsa na ƙasar Kambari. A yamma da Taraba ne, a ƙasar Taraba ne, wata hanyar ce take komawa ta fita Talla, ko kuma in ce ta koma hanyar Sheka. Sai muka je muka same su da daddare. Da muka je muka same su da daddare irin yawon nan wajen ƙarfe 3 ya taho, sai karnuka muka ji suna ta haushi.
Sai muka tafi da bindiga, muna zuwa sai muka tadda a damage ne guda biyu suka shiga cikin rami, ashe da wani ma a ciki.
Na uku.
Na uku. Shikenan sai muka ce to ayi abin da za a yi, mu saro gungume, a zo a samu gungume, a zo a toshe ramuka. In Allah ya kai mu tun daga dare yayi kuma zo mu kwana a guri, yana jin motsin ba zai fito ba.
Idan an toshe raminsa shi kenan shi an gama da shi.
Wato akasarin dabba komai jarumtarta, karan farko takan nemi matsera tukun, sai dai in ba dama matsalar ba za ta yi wato sai kuma ta tsaya ta yi yaki.
Na fahimta.
To muka same su da ita da 'ya'yanta guda biyu, da ni da akwai wani gare da ake ce ma wani Garba Gurmi, mai gurmi ake ce masa, ɗan gidan wani a Ubandi. Su kuma Ubandi ɗin mutanen jama'a ne. Sai suka tafi can, sai suka je suka zauna.
A can ɗin.
Saboda haka sai suka girma a can. Yanzu ma yana ƙasa Alƙaleri, shi ma yana nan da ransa. Sai muka tafi, muka je muka kwana, muka yawo da daddare. Wajen ƙarfe 3 dare sai kai muka je kannuka sun yi kora. Da kannuka suka yi kora, mu ma sai muka bi inda kannuka suka yi. Muna zuwa sai muka tarar suna taushi. Muna haskawa ƙarƙashin tsohon shuri ne ya rufta ya rami, sai muka ga ai damage ne guda biyu. Sai muka ce to abin da za a yi yanzu, damagen nan suka fito kurmi ne, kusa da kurmi ne za su iya sha, mu samu manyan gungume mu zo mu toshe gurin.
Duk dai shine dai damage.
Eh, damagiyar ba kalma ce ta mabiya daji. Mutane sukan ce masa dage.
Ko kuma kuka ce?
Idan ka ce masa damageru, ma'ana ya haura guda ɗaya.
Guda ɗaya.
Kamar misali ɓauna ce, a ce ya ɓauna, ko a ce kutunkun ɓauna, ko kuma a ce ɓakka.
Ka yi su a jumla kenan da yawa.
Idan ka ce ɓakka, wato garken ɓauna. Idan ka ce ai wani kutunkun ɓauna ne guda ɗaya ne namiji babba. In ka ce kuma ai wallahi mun taɓa samun wata ɓauna mace ce guda ɗaya.
Na fahimta. Da magerin dai suna da yawa.
Eh, Suna da yawa. Muka same su a cikin rami, sai muka ga guda biyu.
Fiye da ɗaya.
Ashe uwa ce da 'ya'yanta sun ma zama samari. Muka toshe. Da gari ya waye wajen ƙarfe 6 na safe, sai muka ce to a zo a samu abin zungura mu tona mu gani. Wallahi ina gaya maka, wato wannan ranar nan ɗin Garban ya kama nan ɗin naman cikinsa. Allah bai sa ya huda ba. Wallahi ina gaya ma kai, ni ban taba ganin mutum mai ƙarfin halin wannan ba. So ni dai yadda i wannan ɗin, ni ba zan iya ba.
Me yayi?
A ba zan iya ba. So lokacin da muka zunguro shi muka sa wuta, da ya tsalle yana neman hanya, da ya zo cafke cikinsa ya samu shi Garba Gurmi din. Ina gaya ma ya tukunkune ya ciro tare da rigar fa. Kannukan suna haɗawa da hannunsa da magen. Nake cewa nake ka sake shi, kannuka sun kama ca yake ka sake ni, ya fa kama mun ciki. Allah bai sa ya huda shi ba.
Ya huda ba.
Amma wallahi da rigar har dagen ya mutu, sai da yanke rigar muka yi a bakinsa.
Ya riga ya riƙe.
Ya riga ya riƙe mace sai da 'ya'yanta guda biyu. Muka kama ta, sannan 'ya'yan a cikin ramin muka ƙoƙari muka sa mashi, sai mun caka musu mashi tukuna, saboda na ga abin da ya musa, na ce kar ka bari su fito. Muka tona, muka tona ramin, muka tona, muka saiti inda suke, sanin sai in ce to a harba, sai ce a ga mashi a hannu. Su kuma farauta suke yi ta mashi. Sannan sai ya caka mashin, in ya ji ya daba masa mashin tukunna, sannan sai ya kara, sannan sai mu buge hancinsa, sai mu yanka.
Ina ganin bara mu tafi hutun takaitaccen lokaci kafin dawo. Masu kallon mu tare da sauraron mu, shirin Maza Gumbar Dutse ke zuwa muku daga tagwayen tashoshin mu Rahama Talabishin da kuma Rahama Radio, inda muke tattauna da Garba Garuwa ga daji musamman akan dabbar nan wato dage ko damageru ko?
Damageru ba.
Damageru. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora kuma za mu ba ku dama domin shigowa tambaya ko ƙarin haske musamman cikin wannan shiri. A dakace mu.
Ni na Jallo baban shirwa, ni duka mai sa mahaukaci ya taka da gudu, ni turu maganin mahaukaci. Ai yau ai gobe jibi yaro ya bari, yaro baya rena manya ya daɗe, ko ya daɗe ba zai karko ba.
Alabuɗa alabuɗa. Ina ma abota kallon shirin Maza Gumbar Dutse, to albishirinku. Ina masu sha'awar kallon jarumta, maharba, masunta Da dukkanin jaruman da suka yi shura a fannoni daban-daban na jarumtaka. Ku kasance da Rahama Talabishin farin cikin al'umma tare da Rahama Rediyo domin kasancewa da shirin Maza Gumbar Dutse a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Inda za ku kalla akwatin talabishin ɗinku da akwatin rediyon ku.
Ni na Jallo baban shirwa, ni duka mai sa mahaukaci ya taka da gudu, ni turu maganin mahaukaci. Ai yau ai gobe jibi yaro ya bari, yaro baya rena manya ya daɗe, ko ya daɗe ba zai karko ba.
Alabuɗa alabuɗa. Ina ma abota kallon shirin Maza Gumbar Dutse, to albishirinku. Ina masu sha'awar kallon jarumta, maharba, masunta da dukkanin jaruman da suka yi shura a fannoni daban-daban na jarumtaka. Ku kasance da Rahama Talabishin farin cikin al'umma tare da Rahama Rediyo domin kasancewa da shirin Maza Gumbar Dutse a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. To masu kallon mu tare da sauraron mu, barkanmu da dawa cikin shirin Maza Gumbar Dutse, wanda kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci muna magana ne akan abin da ya danganci dage, ko in ce da magero, musamman kamar yadda Garba Garuwa Gadaji ya faɗa. Za mu ɗora kuma insha Allahu nan da ba jimawa ba za mu ba ku dama domin shigowa ku ba da taku gudunmawa. Garba Garuwa Gadaji, mun dawo.
Wato damagero wato dabba ne mai nisan kiwo kuma mai tona mahaukacin rami. Sannan dabba ne wanda bayi da tsoro ko musƙala zarratin. Akwai yanzu misali kamar kyanwar taltal.
Kyanwar?
Kyanwar tantal, ko kuma in ce ma magen juda.
Juda, yawa.
Ko kuma in ce ma magen ƙanshi.
Za mu fi gane an kace magen juda.
Za ka ga cewar magen juda ta fi damagero kwarjini da abin tsoro. Saboda shi damagero abin da ya fi ta gurnani, kuma ba ƙaramin guri ne ba za ka ce damagero ba zai iya fasa gurin ba. Shi damagero yana daga cikin manyan dabbobin da suke matona rami. Abin da ya fi shi tonon rami, akwai wani labari na baka kwanaki muka fara ɗaukowa, wani dalili ya sa muka katse shi. Akan Yanyawa, lokacin da muke zuwa wani dutse a ƙasar Saminaka, ake cewa wai aljana tana fitowa, wata macijiya tana fitowa da ɗan kunne. To in ba kamar ita wannan dabbar da nake baka labari ba a wancan wata take Yanyawa ɗin, ba abin da ya fi damageru tonon rami.
Rami.
Yanyawa, damageru, sai wannan dabganya, su ne sai beguwa, su ne a shagga dai babu wani dabba da tafi su tona rami. Amma shi raminsa baya yi ya fice, baya ma kaiwa ƙwaya 10, amma dai zai yi wawa keken rami da gaske, kuma kullum zai shiga ciki ya dinga tono sabuwar ƙasa ya fito da ita. Kuma dukkanin wa'annan abun da aka ce maka shagga, abin zai baka mamaki kamar daga nan gidan rediyon nan na Rahama. Dan an ce yanzu dabba ya je daga cikinsu, ya je Sabon Gari ya yi kiwo, daga nan ya je ya dawo, wannan kaɗan ne daga cikin tafiya da irinsu damagero, irinsu magen juda ɗin suke. Kaɗan ne daga cikin tsarin. So dabbobi ne wato masu wata irin tafiya kamar ta baiwa. Allah ya musu wani lamuni, wata ilhama, yanzu nan suna ɗan gargargar, yanzu nan sai su yi tafiyar da in ce aka yi ka yi ta kai tsaye, wallahi ba za ta yi ba. Kuma dabba ne wanda lokacin da yake jin yunwa, kowane irin abu, ko mai dafi ko mara dafi, zai iya cinsa, kuma dafin baya iya masa komai. Kuma dabba ne wato wanda akasari za ka ga musamman wanda mu mutanen da suka shafe mu masu harkoki na larurai da waye da sauransu, mutane sukan yawan yin amfani da fatarsa.
Fatar dage?
Eh. So fata ce mai ɗauke da waɗansu sirrika. Kuma abin da zai baka mamaki, dukkan waɗannan dabbobin da nke gaya maka, duk duniya sun yadda da suna ɗauke da wani sinadari na garkuwar kare wani abu. Akan samu wacce za ga cewa tana da wani abu wanda zai iya cutar da mutum, amma akasari 80 daga cikin 100 abin da yake amfanarwa ya fi abin da yake cutarwa yawa.
Cutarwa yawa.
A za ga cewar akwai ƙasashe na duniya ma, musamman kamar ƙasashen Larabawa da suke yin gonar magen juda ɗin. Su samar da wannan turaren da aka ji cewa turaren juda.
Turaren juda.
Ai dabara ake mata. Ka san kullum ɗan adam, ko mu yanzu muka ga dama muna so za mu taho Kano, mukan yi mata wannan dabara. Idan ka zo ka ga inda take goga wannan kuntubutun nata ko kuma battar ta inda turaren ke fitowa, in ka zo ka gani ka dan shanshana ka ji kanshi, a to gobe ma ka san sai ta zo ta wannan goga, sai ka dan samu dan barkono, sai ka zo ka dan goga, ka dan goga a jikin tsinken.
Ita tana son barkono ne? Ko ya?
Wato wani abu ne a bayan kwankwasanta. To wata jaka ce wacce wannan abun da yake kanshi din a ciki yake.
Na fahimta.
Ka fuskanta? To idan ta kwanta sai ya zama kamar yadda dauɗa kunne take fitowa, to shi haka yake fitowa a jikin nata.
Amma kuma ƙanshi yake.
Eh, amma ƙanshi yake yi na turare. To in ta zo ta samu ɗan tsinke a haka, sai ta ɗan goga jikin gurin haka. Tsinken ka san zai shiga matsayin gurin.
Zai shiga,
To idan muka zo muka ɗan taɓa muka ji ƙanshin, sai mu samu ɗan barkono kaɗan, sai mu ɗan zo mu ɗan goga a cikin gurin haka.
Me fa'idar sa barkono?
To idan gobe ta zo, in za ta ɗan goga ne sau uku, in ta ɗan ji ƙaiƙayin barkonon nan, sai ta goga, ta goga har sai turaren ya taru da yawa.
Kamar susa yake mata kenan.
Eh. To kai kuma gobe in ka zo sai ka kwashe turaren, sai ka ɗura a kwalba, sai ka ɗan ƙara goga wani, kuma dole sai ta zo.
Allah mai iko. Nan dai da ta saba nan za
Nan da ta zo ta saba haka take. Kamar yadda tunku in ya zo ya samu rijiyar da yake yin kashi, ko inda shuri ya faɗa, ko inda bushiya ta rifta, ko inda ta saiwa, ko ruwa ya sa gurin rifta, in guda ɗaya ya zo ya kashi, to kullum in shekara nawa zai a nan zai zo komai nisan sa.
Nan ne ban Nan ne ban ɗakin su.
To shi wannan dabbar shi kuma baya daga cikin irin wannan tsarin, yakan yi kashinsa inda ya kama shi. Yana yin rami, amma bai mai da raminsa takamaimai duk inda ije sai ya dawo ba, zai iya kwana a hanya shi. Amma ita magen juda kaga ba ta rami.
Ba ta rami.
Amma wani dalili yakan sa ta shiga ramin wani abu, amma ta zo ta haƙa rami don kanta, ita ba ta, ita a sama take zama.
kanta ba ta
Amma kamar shi da mageru zai iya zuwa ya kori abin ma ya cinye abin cikin, kuma ya shiga cikin ramin nasa. Kuma wannan da kake ganin sa wai dan kai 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 ɗai da sanda, to sai ya gajiyar da kai in ba Allah ya sa ya taimake ka ka samu ka tara hankalinsa ba, saboda shi kullum tunaninsa ya zo ya riƙe a gare ka, ya kama a gare ya yanka ta. Bukatarsa kenan. In ka zo ka same shi, in ya taho dama shi kafa ka yake so ya kama.
In ya kama shi kenan.
In ya kama agara ya ciza. Kai kuma madakarsa hancinsa kake so, shi yasa shi kuma in ya taho sai sun koyar da kansa kasa.
Wata dabara.
Shi in ya taho gunka a guje dama kana za ka za ka je nan. Sakamakon idan magen juda ka je ka same shi a duhu ma sai ka zata dan kura ne, saboda irin gurnanin da za ka je
Da za ka je na yi. To na ganin yau Garba Garuwa Gareji za mu dan bawa masu kallon mu da sauraron mu musamman dama da wuri domin su yi ma tambaya, musamman abin da ya danganci dage da muka yi tunda wancan satin daman wani ne ya nemi mai bayani a kan shi, kuma muka ce in Allah yadda za mu.
Haka ne.
Akwai saƙonni, ya ce wannan shiri naku muna jin daɗin sa, muna muku fatan alkhairi, daga Anas Aminu Tuba Adakawa.
To mun gode.
Wannan saƙo ne daga Adakawa cikin jihar Kano.
Adakawa. Haka ne.
Wannan ya ce salam, ina so a faɗa mini wace dabba ce naman ta yake maganin cututtuka 99, sako daga Yusha'u Hashimu daga jihar Bauchi.
To alhamdulillah. Wato kasan da ake cewa wai tambaya menene mabuɗin ilimi.
Mabudin Ilimi.
Ai ba wani abu da yake maganin cututtuka 99 sai sunan Allah.
Kenan.
Bab.
Kenan. Wannan ma ya ce salamu Garba Garuwa ga daji, shin dage bai da wani tsumi ne ko kuma wani abu da ake taimaka masa?
A kamar yaya ake taimakawa da ɗayan koko a shi dagen yake taimakawa da mutum?
Yake taimaka wani tsumi haka.
Misali kamar na baka a cikin zancen da muke yi ɗazu, nake cewa akwai inda damageri yake shan ruwa.
To gun da yake shiga yau da gobe, mutane akasari sukan ce ga tsimin dage.
Dage.
Amma ba wai shine yake yin tsimin ba. Ba shine yake yin tsimin ba. Ba yadda za a yi guri ruwa ya taru a daji da bishiya da ganye da waye da sauransu, iska ta ɗebo ba ta ɗebo gurin ba ka samu ruwan, dole sai ka same shi da yayi.
Sai ka same shi.
Amma dai gurin zai iya zama mashayarsa. Amma dage baya yin wani tsimi. Dage baya yin wani tsimi. Kawai kalma ce irin ta mutane, kowanne ka san akwai irin tunaninsa ko gogewarsa. Amma dage baya yin wata tsimi. Eh, dage baya yin wani tsimi.
To wannan ya ce salam, fatan alkhairi daga Alkasim Baban Sultan Zaria. Tambaya ta shine wane daji ne a Najeriya ya fi abin al'ajabi?
Shi kawai tunaninsa kenan. To ai shi abin al'ajabi Ai shi abin al'ajabi ai a ɗakin ka ma samun ka yake yi.
Tambayarsa kenan.
A misali, lokacin da ni na je na ga wani abin al'ajabi ko na mamaki wanda ya bani mamaki bayan na bar Kano, to shi kuma wani ƙarshen ta ma a Kanan ya zo abin ya same shi. Kamar tambayarsa ta zo daidai da aka ce wai wani nama ne ya fi daɗi, har nake cewa wanda mutum ransa yake so.
Yake so.
Ai ba wani nama da ya fi wannan naman daɗi. Wanda ran mutum yake so ai shine ya fi daɗi. Ba abin da ya fi wannan daɗi. Saboda haka idan ka auna, ai tambayar daidai take da irin wannan.
To ne ya ce salam, na daɗe ina turo muku saƙo amma ba ku taɓa karantawa ba, ina muku fatan alkhairi, saƙo daga Kabiru na Bala Wudil. To yau gashi mun karanta saƙo ne duk suke turowa ta layin. Akwai saƙonni da dama wai da ana ta son mu ɗan babbawa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To wannan an ɗau wayar tashi kuma yana. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Baban Islam daga Kaduna.
To Baban Islam daga Kaduna, menene tambayar ka?
Tambaya na, an tambaye shi abin al'ajabi, dajin da ya fi al'ajabi. To na ji ya bai ba da amsa ba. Dan ke kaga muna da dazuzzuka a su Katsina, Maiduguri, kamar inda yan Boko Haram suke. Akwai dazuzzuka a nan kudancin mu na Najeriya. To shi mutumin da ya tambaya yana so ne a gaya mai wani daji ne ya fi al'ajabi, ma'ana wataƙila ko akwai dajin da ya fi zaki ko giwa ko irin dai namun dajin da ke ciki. Shi ne abin al'ajabi. To amma na ga shi bai ba da amsa ba. Abin da mutumin wancan yake tambaya kenan.
To bara
Sannan ni tambaya ta ta biyu, a ina zuwa, akwai tambaya ta ni kenan.
To.
To mu je.
Shi a yawon da ya yi na jarumta da ya yi, ko akwai wani abu da ya taɓa tsorata shi haka cikin dajin haka, akwai abin da ya faru ya taɓa firgita shi haka a rayuwa?
To bara ya ba da amsa.
Shi ne tambaya na.
Masha Allah.
Wato ka san abin da kullum nake so, ka san abin da idan ba ka yi ba ka shiga. Misali yanzu naman da muke da su yanzu misali a ƙasar Chadi, misali kamar ragon ruwa, dabba ce mai ƙaho amma a ruwa take, amma a yammacin Najeriya ko kudancin Najeriya kuma ba mu da ita. Ina fatan ka fahimta. Misali yanzu kamar abu da jama'a da muke da shi a ƙasar Maiduguri, ai babu shi a yammacin Najeriya. Kamar misali mitso da kuma misali kamar ɗan kunya da muke da su a kudancin Najeriya, a gabar ɗin Najeriya ba mu da su.
Ba a da su.
Sannan a gabar maso kudu da muke su a Najeriya, misali kamar dabganya, dabba ce wacce za ta daki ƙasa, ƙasar ta tsage ta shiga ta ɓata. Wannan abun al'ajabi ne.
Ƙwarai da gaske.
Amma sai ka tafi daga kansa ƙasar Taraba, abin da tafi haggen ba haka Kamaru muna da shi misali. Kuma na baka labari a baya, akwai lokacin da na je na zauna, ina zaune giwaye suka zo su uku, da uwa da ɗa Da ubansu.
Da ɗa. An ba da wannan labarin.
Yar ta zo za ta sha ruwa, ta ji ƙanshin mutum, ta zuƙi iskar, ta je ta hurawa uwar. Uwar da ta je ai wannan ƙanshin na mutum ne, hankalinta ya tashi, ta je wajen babban nasu ta yana wannan ihun misali, hankalin sai ta suka kada suka gudu.
Misali, wannan abun bai isa mutum abun alajabi ba.
Ya isa. To a dunkule dai wane daji ne kamar yadda suke
Yanzu wannan ai a Taraba ne, wancan kuma a Maiduguri ne.
A Maiduguri ne. To tsakanin Taraba
A baya akwai abin da ibani mamaki, na taɓa harbin guza ɗan ƙanƙani ne, na kun ɗaure na sa shi a buhu, na kasa ɗaukan buhun, sai da na yi wa kaina da kaina turare, sai da na ɗauki kai magani na shaƙa tukuna, na ɗauki baƙar gurjiya da muke haɗa ta magani, na mutsaka ido na, na yunƙura da ƙarfi kawai shi kenan na ji babu nauyi. Kuma ni da na ɗauki bujiya na saka a jaka.
Duk da wannan ƙauyen nata.
Na saka ta a jaka, kuma a nan gurin a ruwan makabarta ina farautar dare, ta dinga yi mun kukan jariri. Na zata ma waɗansu ne suka kawo jariri cikin makabarta suka jefar.
Duk wannan bai sa ka tsorata ba, tambayar da shi yayi. Ka san shi tambaya ya ba mu haske akan wacce
Ma'ana ai abubuwan al'ajabi, shi al'ajabi wato abin da ka ji ka ga wanda kai baka taɓa tsammanin za ka gan shi ba.
To na tsoro fa da ya tambaya, wani abu ne ya taɓa tsoratar da kai?
Abin da ya tsoratar da ni ai suna da yawa.
A farauta. To ba shi guda ɗaya sai mun ƙara karanta sako da ƙara ɗaukan waya.
Akwai abin da ibanu tsoro kuma ibani mamaki, Allah kuma ya taimake ni ya sa mun nutsuwa. Na taɓa zuwa da ni da Garba da Ali muna harbi, na gamu da ƙatuwar tukunya, hayaƙi iya fitowa a ciki. Na samu mutum ɗan ƙanƙani bai fi ƙafa ɗaya ba na tif.
Ɗan adam.
Yi mana kashedi, ya ce nan fa ba a zuwa nan gurin. A lokacin da yake gaya mun ban ji tsoro ba, amma bayan mun tafi hankali na ai ya tashi, na yi mutuƙar razana.
Da ka ce bai fi kafa ɗaya ba.
Bai fi kafa ɗaya ba, kuma babban mutum ne ba yaro ba.
Kuma a cikin tukunya.
Kuma a bakin tukunya yake, kuma idan sa shi za a yi a tukunya ma sai an sa guda 1000 irinsa.
To bara mu
Kuma a baya satin da ya huce na ce maka mun je guri da Gambo da Ayuba da ni da ɗan Juma, muka je bakin Shirmai ruwa. Lokacin da muka ce za mu je Zankuru, muka wuni muna zagaye, da muka kwana na ce ba mai bacci ba.
Ba ku bacci ba. To wannan ya ce, salam Alhaji Sagiru Ado Sani Mai Nage, muna matuƙar godiya da amsa roƙon da kuka yi na sanya hotunan dabbobin a talabijin, akwatin talabijin ɗinku. Wannan ya ƙara ilimantarwa. Allah ya taimaki wannan tasha, muna godiya. To masha Allah, kasan da yake sun yi magana. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina yi wa babban bakonmu barka da zuwa.
To yana amsa.
To madalla, na gode.
Gaskiya na ji daɗi da ban taɓa ganin sa ba sai yau gashi a TV.
Allah.
Allah sarki, na gode.
Allah ya ƙara jarumta.
To amin, amin, na gode sosai.
Allah ya ƙara faɗaɗa rahama.
Amin.
Gaskiya muna nishaɗantuwa da wannan program ɗin da ina sauraron sa a Progress Gombe. Sai gashi a fili.
Gaskiya ne.
Mai magana Kasimu Abbaji Gombe ta fidan Jauro Amare.
To alhamdulillah, mun gode sosai.
Masha Allah. To muna godiya dan mutan Gombe. Akwai saƙonni da dama yau an turo sako, muna ta son mu dan yi ƙoƙari mu dan karanta wasu, muna karanta muna ɗaukan sakonnin. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To da wa muke magana?
Muhammad daga Damaturu. Jihar Yobe.
To Malam Muhammad daga Yobe, Damaturu. Menene tambayar ka?
Ƙarin bayani ne nake so in yi wa mai dawa wajen maganan da ya yi cewa maimakon ya ce salka na ruwa sai ya ce silke.
Salka gaskiya ne.
Don ƙara mishi haske.
Gaskiya ne.
Kuskure shi wajen faɗin haka.
Eh, gaskiya ne.
Gaskiya ne. To masha Allah.
Gaskiya ne, silke kamar kaya ne na yaƙi. Eh, salka ita ce ta ruwa ba? Gaskiya ne.
Salka ita ce ta
Eh, salka ita ce ta ruwa. Silke kamar wani kaya ne na yaƙi.
Eh, haka.
Eh, salka ita ce ta ruwa. Gaskiya ne, muna godiya.
To muna godiya. Wannan saƙon ya ce, salam Garba Garuwa ga daji, yaushe za ka dawo mutum biyu? Don muna kallon ka, ka huta lafiya daga mutum biyu.
To na gode sosai, Allah ya saka da alheri. To ai ita tafiya da zuwa da dawowa na Allah ne. Wani dalili yakan sa mutum ije, ko kwanan nan 'ya'yansa can maza da mata sun zo.
Salam, shin wani lokaci ne dage yake fitowa kiwo, kuma wani irin nama yake ci? Da saƙo daga Barista Redwan Suleiman daga Keffi.
To alhamdulillah, 90 daga cikin 100 dukkanin abin da ya danganci shagga, ai 90 daga cikin 100 sun fi yawo da daddare.
Da daddare.
Daga lokacin da la'asar ta yi sakaliya, irin kamar daga ƙarfe 5 abin da ya ɗau har zuwa asuba, to lokacin da dukkanin waɗannan dabbobin suka yi yawo.
Kuma naman ka ce yawanci irin su gurjiya, su dankali, su makani, yawanci shine abincin su.
Eh, abincin kamar beguwa kenan.
Kamar Beguwa kenan.
Shi kuma abin da ya danganci harkokin nama, ƙwaro da sauransu shine abincinsa.
Salamu alaikum.
Amin, alaikum salam.
A dan taimaka. Barka dai.
Ana tare da Mamman Gogo Ikawa, layin Aminu Mai Kanti a cikin ya dashi.
To mu je kai tsaye, malam.
To alhamdulillah, ni tambayar da ke son maza, to wani ɓangare daban game da beguwa. To na kai ji aka cewa wai idan beguwa ka biyo ta, takan harba ma wannan kaya. To da Allah shi ne nake so na ji daga gare shi, haka ne ko kawai dai mutane ne ake faɗa? Kuma ya taɓa ka aron gama da ita?
To ai Mamman, idan ya biyo mu ai ka faɗa maka.
Eh, gaskiya ne.
Har kai bayanin yawanci idan ba yanayin yanda wannan ɗinta yake.
Gaskiya ne.
To amma a ƙara mara haske.
Alhamdulillah, wato ita beguwa ba wai tana harbi bane kamar yadda mutum zai ja kuri da baka ya harbi, sai mutum ya sai abu ya je dab da ita ya kurace take masa irin wannan harbin, amma ba wai kana nesa bane kawai za ta harba kaya ta zo ta same ka. Takan kwantar da kayar. Idan ta kwantar da kayar, idan abu ya zo kure mata, sai ta irin ta da ita nan fas, to sai kayar ta fita. Kuma duk abin da yake ya lakanci kame beguwa, ai babun ta yake a baya ba, ta gaba yake zuwa da hannu ma sai ka kama ta inda ta gaba ne. So tun daga kafaɗinta abin da ya zo hakan goshinta, ai wannan ƙayar ita ba gashi gashi ne, ba ƙaya ba ce. Kuma duk lokacin da ta yi harbin, ƙayar ce take yin baya, amma ba wai harbi take irin yadda mutane suke tsammani ba.
To wannan ma ce, salam, fata alkhairi, tambaya ta a nan ita ce ga babban bako, ya taɓa arangama da mugun dawa ne, kuma wace irin wahala ya bashi? Sako daga Buhari Abubakar, babban mutum daga Katsina, jihar Katsina.
Katsina, Anderi kenan. Yana magana ne akan anderi, ko a ce gadwa, ko a ce mugun dawa, ko a ce masa gyado. Ai ina tsammanin da Allah ya sa wancan satin mai tambayar, ai muna da hotunan da gashi ma mun harbe shi, muna tare da shi da su ɗan Juma.
Gaskiya ne.
Kuma mugun dawa akwai shekarar da na same shi a Karali, ina jira. Sai ya zo, shi dabba ne wanda yake hura ƙasa, yake tona ƙasar da bakinsa, yakan cin saiwa, yana cin saiwoyi kamar misali na kalawali, yana cin saiwa irin ta kai da ji, yana cin saiwa fara-fara. Shi ne wanda ya taɓa mun abu na mamaki. Shi kuma kasan abin mamaki fa daban da abin al'ajabi.
Al'ajabi daban.
Abin mamaki abu ya zo maka lokacin da baka yi tsammanin sa ba.
Tata.
Abin al'ajabi abu zo yiwu wanda ba ka tsammanin zai yiwu, ko kuma kai in an ce ma zai yiwu ba ka yadda ba.
Ba ka yadda ba. Kuma ya yiwu.
Kuma yiwu. Su da haka a kalmomin Hausa abin mamaki fa iya da bambanci da abin al'ajabi.
Al'ajabi.
Saboda shi a mamakin da ya bani, lokacin da na zo same shi yana kiwo, iya kiwo, da igan iji takuna sai ya tsaya, ina kallonsa, sai kawai ci gaba da kiwo. Da Allah ya ɗora masa ƙaddarar, na taɓa ɗan wuta, na ɗinka masa wuta a ƙarƙari, sai da isa ma ijuyo ya faɗo ƙasa, kurno faƙoransa ya haɗu ta sama, da ya kirib ya faɗi. Sai na tsaya na ƙi fitowa, sai na sake sabon ɗuri tukun.
Ka ƙara.
Wallahi ya faɗi, na ji na har dare inda ya faɗin na je baya nan, ko sama ko ƙasa.
Ya ɓace ko?
Eh, na je na samu Baushe Jinjin, na ce, "Jinjin?" Ya ce, "Na'am." Na ce, "Wallahi kaga na harbi wani gadi, sai da ya faɗi a tsakanin wannan farafarar ta wajen tsakanin Kurmin Tsamiya da Karali, amma ko sama ko ƙasa na rasa."
An neme shi an rasa.
Na ce, "Ka je dai ka duba." Na duba.
Baka gan shi.
Gari ya waye, wallahi sai da aka kwana 3, kwana wuni 3, kwana 2, ya kumbura, Ya fara wari kawai sai na zo ma ta kusa da shi nake ficewa, amma Allah ya rufe ido na ban gan shi ba.
Kake fice, amma baka iya ganin shi. Nama ya baka.
Allah ya rufe ido na ban gan shi ba.
To a
Saboda haka kaga na yi karo da shi kuma na bashi kaɗan daga cikin labari irin na hatsabibancinsa.
To wannan ya ce hayya dai, hayya dai, lafiya dai, lafiya dai mai dawa.
Alhamdulillah.
Sunana Muhammad Sani Alhaji Arzika daga Maiduguri.
To.
Na yi ta ƙoƙarin kiran wayar ku amma na kasa samu, don haka na yi muku fatan alkhairi da fatan Allah mai da kai gida lafiya.
Mun gode.
To bara mu ji wannan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To mun rasa wannan layi, daman so muka ya zama mai waya na ƙarshe saboda yanayi na lokaci. To. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To shi ma layin wannan ma fatan alkhairi ne. Muna jin daɗin kasancewa da wannan shirin, Allah ya ƙara ɗaukaka. Sako daga Abubakar daga jihar Jigawa, Kiri Kasamma, jihar Jigawa.
To muna godiya.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam, kai ne mai na ƙarshe?
Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Allah muna son mu yi tambaya ne akan damo.
To mu je tambayar ka, kai ne mai na ƙarshe. To daman shine mai waya na ƙarshe, Garba ba ruwa ga daji. A biyo mu sati mai zuwa in Allah yadda za mu ƙara ɗorawa a kan shi kansa dagen da beguwar da bushiyar duk za mu kalle su.
Da bushiya. Eh.
Sannan kuma za mu ƙara ba da lokaci mai ɗan tsayi, musamman na ga saƙonni masu muhimmanci yawanci daga Kaduna, daga Bauchi, suna ta hadda saƙo ma daga Taraba.
Gaskiya.
In Allah ya da sati mai zuwa za mu yi ƙoƙari mu dan ka karanta saƙonnin kuma sai mu ba wa masu Garba, muna godiya da fatan sati mai zuwa Allah ya yarda.
Masu sauraro. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Allah ya kai mu sati mai zuwa. Allah ya sa a turo mana da tambayoyi masu amfani wanda jama'a za su ilimanta.
Za su amfana, gaskiya ne.
A dukkanin kuma muna shirye da dukkanin irin tambayar da mutum ya yi, insha Allah ta'ala. Allah ya hore wani ilimin da za mu bashi amsa daidai gwargwadon irin tambayar da yi.
To masha Allah, masu kallon mu, a madadin dukkanin wanda suka yi ɗawainiya wannan shirya zo gare ku, ni da na jagoranci shirin Zaradin Manir Jawaji nake cewa a cigaba da kasancewa da Rahama Talabishin, farin cikin al'umma.
kowace irin dabba.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah.